Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Farko dai ni da na tashi a gidanmu ina yaro. Lokacin da na tashi a gidanmu ina da kaji guda biyu kawai na tashi a gidanmu. Kuma akwai shanu, ina ganin shanun nan ba nawa ne ba. Wata rana sai na ce kai, ni fa zaman nan fa na gaji da zaman nan, ba zai yiwu ba. Ni gaskiya zan tafi in bi Udawa. 'Yan gidanmu sai suka hana ni. Na ce gaskiya ni zan tafi, suka hana ni. Sai na bari sai da daddare ranar Lahadi, sun kusan da ranar Lahadi da safe kamar ƙarfe 6 haka ɗin na tashi. Sai na doshi Taura. Da ni da wani abokin ana ce mishi Rabi'u. Da na je Taura sai muka je muka biya mota zuwa Gujungu, daga Taura zuwa Gujungu 150. Ya kai mu har Gujungu. Da muka je Gujungu sai muka je inda kara dabbobi na Udaye. Muka je kowanne da bambunsa a hannu, ya rataya bambunsa da kayansa. Sai Udaye suka da tambayar mu, kai kiwo kuke nema? Sai muka da wani ana ce mishi Kashalla Sule. Sai na ce eh, ni kiwo muke nema. Ya ce to tunda kiwo kuke nema ku zo na ɗauke ku. Sai ya ɗauke mu kiwo. Sai muka je. Da muka je kiwon nan sai ce da gari ya waye muka tafi kiwo Gamaɗa tun da safe. Ba magana abin karyawa, muka je Gamaɗa, muka je Gamaɗa muna tashi kamar ƙarfe 5 muka tafi Gamaɗa. Da muka tafi mu ne ba mu dawo ba sai wajen 12 haka. Sai muka dawo da tumaki muka karya. Da muka karya muka tafi. Da muka karya har suka kira mu. Suka ce mu to kun taɓa kiwo? Suka ce eh, gaskiya ba mu taɓa kiwo ba. Kuma muna sa ran bana za mu taɓa. Sai suka ce mana to yanzu kiwon mu ai nake tunanin ko ba ku taɓa kuna jin labari yadda ake biya. Yanzu mu suna biya wata 3, suka kamo wata tinkiya suka ce wannan tinkiyar gata, in kuka yi wata 3 kuna kiwo ta zama taku, in tafiya gida ta kama ku. In ba ta kama ku ba ku zauna, in kun yi shekara za a ƙara muku guda biyu. Kuma za ku ɗan samun gahili, za ku dinga samun gahili. Ai ka san gahili, domin shi gahili dama kamar in kana bin tumaki, tunkiya ta haifi guda biyu, to kafin ma ta lahiɗan nan za a ɗauko shi a ce wannan naka ne, ka zama uwarsa, ka zama ubansa. Na farko in ka je kiwo kuka dawo, za ka ɗaure shi a gefe, za ka kamo nashi wanda ake ƙarawa, sai ka yi musu kamace, ka kama musu, ka dinga ba su nono nashi su sha. In nashi suka gama sha, in dare ya yi za ka tashi ka dinga kama wanda ba su da ƴaƴa, wanda aka sayar da ƴaƴan, ka dinga kamawa tumaki, ka dinga kamawa naka iya sha, iya sha, iya sha. Da daddare za ka tashi kamar sau biyar, sau shida. In tumaki suka tashi suka tafi, su dama ba ɗaure su ba ake yi, bin su ake yi. Kawai in suka tashi suka tafi, kai ma za ka bi su domin dare in sun tashi bin su za ka yi. Malam, a haka haka har damuna ta faɗi. In damuna ta faɗi kuka juyo, in damuna ta faɗi za ka koma Nijar, domin nan akwai raɓa a Najeriya, raɓa za ta iya kashe muku, raɓa za ta iya kashe muku wannan tumakin ku in a Najeriya ne. Amma in kuka je Nijar, a nan da nan ma za a iya yin ruwa, a ɗauke ruwa, ka kawo tabarmar ka shimfiɗa ka kwanta, babu ruwan ka wai da wani da ta raɓa. Akwai yashi da zai shanye ruwa da wuri mana. To shi ne yasa ma suke shiga Nijar wani lokaci. In kun shiga Nijar wajen Damagaram, yamma da Damagaram, wajen Girɓus, wajen Girkwale, in kuka zauna a nan malam, sai can an yi girbin hatsi, bayan nan za ku shigo Nyale. In ku shigo Nyale za ku iya tadda gurin wani gurin harawa, ku sa dabbobin ku su ci. In kuna da yawa za ku tafi, mai maza za ku tafi don ma kafin a same ku. Da haka haka har abun ya kawo rani. In rani ya zo kamar watan 5 haka, kafin rani ya fara, bayan nan za ku fara sara. To in kun ka shigo nan Najeriya, yamma da Kano, akwai wasu Kanawa ƙauraye, Suna hana sara sosai ba kaɗan ba. Yamma da Kano ɗin nan suna hana sara, domin akan sara ana iya rikici da su sosai ba kaɗan ba. Shine shi lokacin in kuka shigo ba za ku taɓa yin sara ba, sai ku bari sai da daddare can. Kasan duk wani Bakano da yake yawo, inda ya kai ƙarfe 2 ya kwanta ko 3, da kamar ƙarfe 2 sai ku tashi ku dinga sara, ku dinga sara, ku dinga sara, ku dinga sara, kamar ƙarfe 5 an yi kiran sallah dai haka. In aka yi kiran sallah sai ku kai dabbobin ku gida su kwanta. In suka zo da safe har dai ko kawai su ga an yi sara, amma ba su san wanne ne suka yi saran ba. Har dai in sun ga udayi su kama wa'ansu daban, su dinga ɗora wa'ansu daban wanda ba su suka yi saran ba. Malam, amma in ban da haka ba, in mutum ya ce zai yi sara a nan Najeriya suna hanawa, wa'ansu ma saidawa suke yi in ka yamma da Kano. To sai dai ko su udayi matsalar su daban, matsalar su ɗaya kawai da ke ba sa ba da abinci. Za ku iya ɗauko makiyayi ba za ku ba shi abinci ba, ya ci ya ƙoshi, domin in ya ci ya ƙoshi ba zai aiki ba, zai iya raina ku. Shi ne yasa. Kuma su in suka ɗauki mutum makiyayi, in mutum ya yi larura, ya yi larura, laruran nan tashi ta zamto ba zai iya tashi ba, sai dai ko har a ɗora shi akan wani abu, to suna iya bar shi a jeji, su ajiye mishi ɗan ruwan da zai sha, kawai su tashi su bar shi. In ya mutu shi, in ya rayu shi. Domin kwanan nan akwai wanda aka yi haka da yawa a haka. Kuma su udayi gaskiya in sun kama mutum ɗaya akan sun ɗauki mutum kiwo, ya ce ko zai nuna musu wani wayo ko zai yi wani ina, duka wannan babu yadda za a ka nuna musu wayo ko za ka ɗauki kayan su. Gaskiya mutum inda ya ce zai haka to zai sha wahala. In dai zai bi udayi ya haka zai sha wahala ta zama da mutane. Mana domin su udayi dama ba da abincinsu, in za ku tashi kamar da safe aka ce ma yau tashi za ku yi da safe, za a ba ku kamar dungure ɗaya za ku ci in kamar ku uku ne, kowane dai bai lema biyu dai ko uku, ku tafi tafiyar ku. Ku ne ba za ku sauka ba har wajen sallar, har wajen ƙarfe 5 haka. In kun sauka bayan nan za a ɗan ƙara muku abinci. Malam kai shi kenan, sai can dare za a ƙara muku. In ba tashi za ku yi ba kuna guri, za ku tafi gamaɗa, za a ɗan ba ku abinci kaɗan wanda za ku ci dai, zai dai ɗan muku magani, amma za ku ji ma za ku ci abinci ku ji ai ku kamar ma ba ku ci ba. In an ɗan ba ku abincin nan kaɗan kuka tafi, in kuka tafi malam, in kuka tafi kamar 12 aka baka abinci kuka tafi, ku ne ba za ku dawo ba har can kamar 12 ta dawo ta daidai kenan, sai ku dawo da tumaki gida. In kun dawo da tumaki gida za su kwanta, kuna dawo da su, dama su ba ɗaure su za a yi ba. In suka kwanta, in suka kwanta tumakin bacin ku dawo da su, shikenan kawai sai dai ko da daddare sun tashi Allah wata heka ka bi su. Ko su gaskiya duk damuna duk ruwa babu dama kai ɗaki ko kai waye ba zai taɓa yiwuwa ba ka bi su kai ɗaki. A'a, dole sai dai ko ka tsaya a waje, duk wani ruwa ya dake ka, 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 ba kayanka. Kai ni Allah lokacin da na bi su wallahi sai da na yi wata 9 Allah ban yi wanka ba ko sau ɗaya, sai dai kawai ruwan da ya dake ni sama. Amma wata 9 wurin cire kayan ta zan yi wanka wallahi ban yi ba ko sau ɗaya, sai dai ko kawai iya ruwan da ya dake ni daga sama. Mana to dole su zaka gansu yawanci suna shan wahala sosai ba kaɗan ba. Amma a haka haka sai da na shafa wata 9 zan dawo. Da zan dawo ɗin ma har da muka ɗan yi rikici kaɗan da su, domin suka dinga cewa ma ai ni rago ne ba zan iya kiwo ba. Ni har da hakan ma na yarda ni rago ne, domin a cikinsu za ka ga wani da hakan ma ya yi shekara 2, wani shekara 3 an sallame sa ya tafi yassa. Da haka da haka da haka har da na dawo ɗan gidanmu kowanne da kowanne sai da ya kuka akan an gani yadda duka ba a tsammani na. Malam, ta nan cikin Kano ma na biyo. Farko ma da na zo daga wata kasuwa ana ce mata Rimin Gado nan yamma da Kano. A Rimin Gadon nan na taho, kafin ƙarasa Rimin Gadon nan wani ya kira ni ya ce kai a yanda kake haka in ka je babu direban da zai daka hau motarsa ya ɗauke ka ya ce zai kai ka cikin Kano. Gaskiya babu, ka tsaya tukunna ka yi wanka.
Ya ce, "Ina kayanka?" Na ce, "Ni ba ni da kaya, kawai wannan da suke jikina su ne kayana." Shi ne wannan bakanon da Allah ya haɗa ni da shi. Ya ce, "Zo mu ƙarasa gidana." Na ƙarasa gidan shi, shi ma sauro ne kamar haka, ɗan ƙauye daidai, ƙaramin gari cikin ƙauye. Ya kai ni gidansa, da ya kai ni gidansa ya bani wasu kaya, riga da wando. Kadin ko na yaransa ne ma da ya bani su, malam, ya ɗebo min ruwa, na je na yi wanka. Wannan lokaci ranar nan ne kawai dai na taɓa wanka a cikin wata tan ɗin nan. Da na yi wanka na fito na shigo, har da na samu mashin ya ɗauko ni, sai da ya kawo ni Rimin Gado. Da ya kawo ni Rimin Gado, daga nan na hawa mota har Kano. Aka sauke ni a wata tasha cikin nan Kano. Da aka sauke tashar nan, na biya tashar 'Yan Kaba. Da na ƙarasa gidanmu, har da suka kama kuka suna cewa wai ya aka yi na dawo da dauɗa. A lokacin hannuna ko hannuna duk inda ka duba yadda ka san ƙafar wani tsoho hannuna wannan. To wannan shine labarin gaskiya bin Udawa neman halak ya da wahala sai wanda ya daure. Domin a shekara ɗin nan dai tinkiya dama uku ne suke bayarwa. Sai dan gahiri za ka iya samun uku, huɗu za ka iya samu. Kuma gaskiya su Udawa, mu matanmu na ƙauye suna shan wahala. Amma da na je na ga matan Udawa, wallahi da na tausaya musu akan namu. Domin mu namu wata su ba ɗaya ce kawai noma. Noma kana da mace za ta iya yiwuwa kafin ka tashi ma matarka ta tashi ta tafi gona da wani ƙato ya ba ta 150, wata rana ₦100, wani wa'ansu ma Murtala 4 ake ba su. Malam, tana noma, tana noma, tana noma tun daga ƙarfe 8, wata ƙarfe 7 ma suke noma, su kai har 11 na rana a ba su Murtala 4, wa'ansu 100, wa'ansu 150 a ba su, a biya su. To duk da haka muna gani kuma sai daka, sai niƙa, sai ɗebo ruwa na cikin gida matanmu da suke yi. Amma ina tausaya musu, amma da na fi Udawa sai na ga ai mu namu daɗi ma suke ji akan nasu. Domin su nasu za ka iya ganin mace tana tafiya ba takalmi. Kuma za ka iya ganin mace an tattara mata raƙuma kamar 20 haka, mata suna ja kafin ƙwayar da ruwan da wannan, suna ja da hannunsu, su ƙwayar da raƙuman nan, su ƙwayar da jakunansu, su ƙwayar da tumaki. Mata ko wani zai tara matarsa kamar uku, malam, matansa. To kaga dole wata mace da na ganta ta ji rauni a kafanta, wannan wanda na bi ɗin matarsa ta ji rauni a kafanta, ba ta sa takalmi, a bar raunin nan ya yi yawa, raunin nan ya yi ruwa a kafarta, malam. Amma har da hakan ma tana ɗingicawa, da haka ta je rijiya ta dinga jan ruwan nan, ta dinga jan ruwa da ita da abokin zamanta suka dinga jan ruwan nan. Da haka da haka wallahi har suka ƙosar da shanun nan, suka ƙosar da shanu, suka ƙosar da tumaki, suka bana bayan hallo suka ci gaba da baiwa raƙuma. Na ce kai, gaskiya mata suna shan wahala, malam, ba ƙaramar wahala ba. Mace sai dai ko in ta tafi lafta jaki kaya, ta dinga korar jaki, kai ta in ta gaji ta hau jaki. Balle a nan Najeriya ma wanda suke ƙauye ai suna gani mata da yawa suna tafiya akan jakin. Na ce kai, gaskiya mata suna shan wahala. Amma gaskiya na yi mamakin abun nan da wannan. Na ce nan ma a huta lafiya.